Mahara sun zo wasu ƙauyuka da suke region ɗin Tillabéri, inda suka yi awon gaba da wasu dabbobi wanda har izuwa wani lokaci ba a bayyana adadinsu ba. Wani babban al'amari wanda yake nuni da cewa akwai barazana na ɓarayin daji, musamman ma yanda sallar layya ta karatu da kuma yanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka bazu cikin wasu yankuna na makiyaya, musamman ma a yankin karkara, inda suke ƙoƙarin ganin sun kwashi dabbobi a matsayin sata ko kuma abin da za su yi hidimar babbar sallah, kamar yanda muka samu labari a yau. Shugabannin ƙungiyoyin tawaye da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun samu mafaka da kuma tsaro na musamman a ƙasar Chadi. Labaran da muka samu, ƙasar Chadi ta killace wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda ta ba su tsaro na musamman da manyan wurare inda ake tsaron su kamar wasu sarakuna. Ba don komai ba domin ci gaba da tattaunawa akan yadda za su ga sun kawo hare-hare a babban birnin ƙasar Nijar ko kuma manyan wuraren da ƙasar Nijar take takama da su kamar wurin haƙar zinare. Za mu tattauna wannan batun da yadda al'amarin ya kasance. Wannan shine babban abu wanda ya kamata mu tattauna domin mu fahimci gaskiya al'amari. Wasu mahara wanda ake kyautata zaton barayin daji ne kuma masu ɗauke da makamai sun kawo wasu hare-hare a wasu yankuna na Tillabéri, inda suka yi awon gaba da wasu dabbobi a wasu ƙananan ƙauyuka da kuma yin barazana ga al'ummar da suke rayuwa a wannan yankunan. Al'amarin da ya gudana a ranar yau 15 ga wannan wata na biyar shekarar 2026 da muke ciki. Babban al'amari wanda yake nuni da cewa ya kamata al'ummar Nijar a ƙara matsa ƙaimi. Ga yanda abin ya kasance da kuma gaskiya al'amari, har ma da irin wuraren da al'amarin ya kasance. Kamar yadda labarai suka iske mu, wasu mutane wanda suka zo sama babura da kuma makamai ko kuma bindigu sun zo wasu ƙananan ƙauyuka wanda suke region ɗin Tillabéri, kama daga yankin Gawo da kuma yankin Cholam, har ma da yankin Bungu Kure. Wato wannan wurare ko wannan ƙauyuka suna kusa da garin Walam, inda aka bayyana nisan su da garin Walam kimanin kilomita 55, haka zalika kilomita 130 da babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. Wato wannan al'amarin ya gudana ne a kusa da babban birnin ƙasar, inda ake kyauta zaton kilo 130 ne tsakanin inda al'amarin ya faru da kuma babban birnin ƙasar Nijar. Kamar yadda aka bayyana da ƙungiyoyin sun zo ko mutanen sun zo sama babura ɗauke da makamai wanda suka ɗauki 'yan mintuna a garin na wato Gau da wasu ƙauyuka wanda suke kusa da wannan. Inda suka ɗauki 'yan mintuna suna tattaro dabbobi ga hannu ko kuma ga wurare na makiyaya, musamman ma na al'ummar da suke rayuwa a wannan ƙauyukan, inda suka yi gaba da dabbobin da suka sata ko suka kwata a wajen al'ummar da suke rayuwa a wannan ƙananan garuruwan. Ba tare da ɓata lokaci ba, sun yi amfani da babura inda suka kora su. An bayyana cewa jami'an tsaro sun samu labaran, kuma har zuwa wannan lokaci babu wani adadi wanda ya bayyana irin yawan dabbobin da aka kora ko aka sata. Haka zalika, jami'an tsaro sun bi sahu ko kuma sun bi bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, sai dai ba a bayyana yadda ta kasance ba bin bayan da jami'an tsaron suka yi musu, ko sun iske su ko kuma suna ci gaba da neman su. Har zuwa wannan lokacin da babu babban sakamako ko kuma babu amsa wannan tambaya. A bayyane yake kan cewa duk lokacin da wasu ƙungiyoyi suka ɗauki wasu kayayyaki na al'umma ko kuma na mutane masu rayuwa a ƙauyuka, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, kuma za mu ga abin da za su yi a wannan karan. N'Djamena ta zama wani babban sansani ko maɓoya ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma 'yan tawaye masu adawa da mulkin gwamnatin CNSP a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda Chad One ta rawaito, sun bayyana cewa 'yan kwanaki da suka gabata, shugabannin 'yan tawaye na ƙasar Nijar ko kuma masu adawa da mulkin Sahel sun ɗauki tsawon lokaci suna gudanar da wasu tarurruka tsakankaninsu. Taron da ya ba su damar yin bita da kuma diba irin hanyoyin da za su bi domin su ga sun kawo ci baya ko kuma tarnaƙi ga wannan ci gaba da ƙasar Nijar take samu. A labarin da Chad One ta rawaito, ta bayyana cewa ƙasar Chadi a ƙarƙashin jagorancin Kaka Deby su ne suka shirya wannan zama a ƙarƙashin umarnin shugabanni na ƙasar Faransa. Wanda wannan shine manufar a zauna a ƙasar Chadi wadda take kusa da ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan babbar dama ce ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda za su zauna ba tare da matsin lamba ba ko kuma ba tare da ana cikiyarsu ba, wajen shiryawa da tsarawa yadda za su kawo hare-hare a babban birnin ƙasar Nijar. Idan ba ku mance ba, ƙasar Chadi tun watanni 3 da suka gabata ko kusa da haka ta zamanto ɗaya daga cikin manyan 'yan adawa wanda suke adawa da mulkin gwamnatin CNSP, biyo bayan wata ziyara ta musamman da Kaka Debi ya kai Paris, inda ake zargin a can ya amso kwangilar wannan aikace-aikacen da ake yi a yankin Sahel. Idan dai ku mance ba, mun kawo muku labari kwana 7 ko 6 kafin faruwar harin da ya faru a region Kindifa, wanda aka kai a wasu wurare inda har jami'an tsaro suka kama wasu shugabanni da kuma wasu motoci na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jaridar Chad One ta rawaito wannan labarin kwana 6 kafin al'amarin ya kasance, kuma a wannan karan ma ta rawaito kan cewa Wannan babban shiri ne wanda aka shirya shi kuma ake diba hanyar da za a tura ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda su ne adadi ko kuma kuɗaɗen da za su yi, wato kuɗaɗen da za su yi wannan aikin da aka sanya su. Kuma za a turo musu kayayyaki daban-daban irin bindigu da kuma wasu jaka-jaka ko kuma harsashe wanda su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su yi amfani da su wajen kai hare-hare a wasu muhimman wurare a ƙasar, wato a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Manyan abubuwan da aka tanada ko aka tsara, kamar yadda bayanan sirri suka fito daga wanda suka jagoranci wannan taron ko kuma shaidun gani da ido wanda suke da kusa da ma'aikatan jarida, ko kuma kamar yadda labarai suka zo mana. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun tattauna akan wuraren kai tsaye wannan har-haren inda zai ba ma ƙarhi. A yanda labarin ya zo mana, wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kai tsaye za su hari babban birnin ƙasar Nijar ne ba tare da saɓa lamba ba idan hakan bai yiwu ba. Zaɓi na biyu shine farmaka wasu wurare na ƙasar wanda suke da muhimmanci ga gwamnatin CNSP, kama daga wuraren da gwamnatin take samun kuɗaɗen shiga da kuma inda gwamnatin take tafiyar da al'amuranta na siyasa. Babbar hikimar a nan shine ta gayyar tattalin arzikin ƙasar Nijar, wanda wannan shine zai kawo mata babban koma baya, ci baya akan abin da ya shafi harkokin ci gabanta da kuma kuɗaɗen shiga. A matakin farko, farmaka wurare da ƙasar take samar da zinare kama daga na yankin Samira shine mataki na farko wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su bi idan har ya kasance sun saba lamba a harin da suka shirya wajen kaiwa babban birnin ƙasar. Wannan shine babbar hikima ko dalilin da ya sanya ake ganin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai kai tsaye sun amso kuɗi ne daga wajen wasu daga cikin shugabannin da suke ganin cewa ci gaban gwamnatin CNSP zai iya kawo musu ci baya akan yadda suke tafiyar da al'amuransu ko ayyukansu na tafiyar da ƙasa, har ma da yadda suke tafiyar da mulkinsu. A mataki na biyu, farmakar wuraren da ƙasar take samar da mai, kama daga cibiyoyi ko hanyoyin da take tura manta zuwa wasu wurare inda ake samun kuɗaɗen shiga a cikin ƙasar a halin yanzu. Yana daga cikin wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka tattauna ko suka amso umarnin farmakar su kai tsaye domin tagayyar tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma sanya gwamnatin CNSP cikin jigata. Duk da haka, babu wani labari da ya fito daga hukumar gwamnatin CNSP akan wannan al'amari. Sai dai tuntuni gwamnatin CNSP tana ci gaba da nuna shakkunta akan yadda ƙasar Chadi take tafiyar da al'amuranta. Duk da cewa ita ma tana fuskantar barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan 'yan watannin. Amma wannan ana ɗaukar shi a matsayin wata babbar barazana ko kuma ɓadda sawu. Gwamnatin CNSP tuntuni sun yi nuni da cewa akwai wasu ƙasashe wanda suke amso kuɗaɗe ko ake biyan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta cikin ƙasashensu. Duk da cewa hukumomin ba su ambaci suna ba kuma ba su hoto sun bayyana kai tsaye wata ƙasa ce ba. Amma tuntuni masu zargi da sharhi akan siyasar ta yau da kullum, musamman ma a yankin Sahel, suka yi zargin cewa ƙasar Chad ce take biya ko take ba da dama ana biyan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta hanyar ƙasarta ko kuma ta hanyar manyan bankuna na cikinta. Wannan ya ƙara nuni da cewa gwamnatin CNSP tana shirye ko kuma tana da masaniya akan irin taimakon da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke samu daga wasu maƙwabtan ƙasashe wanda suke ganin akwai babbar barazana wajen tafiyar da tsarin mulkin su ko kuma suke da matuƙar tsananin biyayya ga wasu shugabanni na ƙasashen Turawa. Abin da ya kamata mu ƙara fahimta a cikin wannan al'amari, ba wai jarida ta ce ba ne ba ƙasar Chad tana sane da wannan zaman da aka shirya amma bata ɗauki mataki ba. A'a, shugaban ƙasar Kaka Debi shine ya shirya wannan zama kuma ya ware tawaga ko jami'an tsaro da kuma masu ɓoye bayanan sirri na ƙasar, suka shirya musu babban wuri, wuri mai matuƙar tsaro, inda aka ba su tsaro na ƙolin ƙoli domin a ga sun gudanar da wannan tsaron ba tare da bayanan sirri ya huta ba. Amma sai dai kashi, da ke Allah ba azzalumin bayan shi ba ne. Bayanan sirrin sun huta, kuma a halin yanzu alhakinmu ne matsayinmu na 'yan ƙasa ko kuma wanda muke bincike akan abin da yake faruwa a maƙotan ƙasashe, kuma muke da ido daidai gwargwado a gefen ƙasashenmu gabaki ɗaya na ganin duk wani abu wanda zai iya cutar da ƙasarmu. Idan dai har mun samu labarin shi, ba za mu taɓa ɓoyewa ba kuma za mu hoto mu bayyana ma duniya. Na san wasu mu za su iya cewa me ya sanya jarida wadda take da alaƙa da ƙasar Chadi kai tsaye za ta hoto wato za ta hoto terere ta bayyana wannan muhimman abu kuma bayanan sirri wanda zai iya kawo matuƙar rudani akan siyasar yankin Sahel? Ga amsar ka. Jaridar Chad One wata jarida ce wadda take aiki a ƙasar Chadi ko kuma take da alaƙa da wasu matasa na ƙasar Chadi wanda suka ƙware kuma suke da basira akan abin da ya shafi jarida. Suna aiki daidai gwargwado bisa gaskiya kuma ba su adawa da mulkin Kaka Debi, sai dai kawai suna aiki ne wa gaskiya. Duk lokacin da ƙasar Chadi ta yi wani abu marasa kyau, ko da kuwa shugaban ƙasa ne ya aikata, kai tsaye suke hutawa su fallasa. Haka zalika duk lokacin da Kaka Debi ya yi wani abu marasa kyau ba tare da tsoro ba suke hutawa su bayyana ma duniya irin abin da yi da kuma ɗaukar matakin da ya kamata a yi tun da wuri. Kada hukumance, na sani idan har kun kasance masu bibiyar labaranmu, kuna tana da yadda muka labarta muku kan cewa ita wannan jarida ta Chad One ita ce ta rawaito yadda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makami suka shirya harin da aka kai a Diffa, kuma cikin ikon Allah ba tare da alfahari ba, kwana 7 da faruwar wannan al'amari, wannan al'amarin ya kasance. Ko da kuwa diba ce mutum yake, kun sani kwana 7 da faruwar al'amari za a iya cewa to ya ƙware a batun diba. Amma wannan hujjoji suka kawo suka kafa kuma suka tabbatar da wannan al'amari yana gaba da faru, wato yana ci gaba da faruwa. Ba za mu ce muku ba tabbas wannan al'amari zai iya kasancewa ba, amma babbar dama ce ko hujja wadda za ta yi nuni da cewa ƙasar Chadi tana aiki ne kai tsaye a wannan lokaci wa ƙasar Faransa ko kuma mu ce shugaban ƙasar Chadi. Haka zalika wannan abu zai zamanto wani babban dalili da zai sanya gwamnatin CNSP ta ƙara sanya ido a iyakarta da kuma ƙasar Chadi, musamman ma a wannan 'yan makonnin masu karatawa, domin babbar barazana tana tunkaro ƙasar kuma dole ne a yi maganinta da yardar Allah.